Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a labaran duniya, inda za ku ji mu ɗauke da labaran duniya daga ƙasashen ƙetare da nan gida Afirka, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da labaran ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda za ku ji irin sauƙin da suke samu a yanzu haka, inda babu shakka dai a yanzu haka dai AES, wato wata ƙaramar ƙungiya da ke cikin Jamhuriyar Nijar, wato wadda suka yi haɗin gwiwa da Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, inda babu shakka a yanzu dai sauƙi yakan samu a cikin waɗannan garuruwa. To a yanzu haka sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin rahoton da muke tafe da shi a safiyar yau. To mai sauraro, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ka ji mu da rahoton da Jamhuriyar ƙasar Nijar take tafe da shi a yau.
Mali, Burkina Faso. A dangane da batun sauƙaƙawa al'umma na wato yankin AES ɗin Nijar, Mali da Burkina Faso. Ƙungiyar ta AES ta zauna wani taro yayin da wato suka ƙaddamar da saka hannu akan yarjejeniyar nan ta wato cimma sauƙi na kuɗin kiran waya da za a sauƙaƙa wa al'ummar ƙasashen guda uku, wanda za ta yi waya da tsakanin waɗannan ƙasashe ba tare da an yi wato cajin kuɗi mai yawa ba, wanda wannan abun farin ciki ne wanda a yanzu ake ƙalubalantar wato ECOWAS da cewar duk daɗewarta da girman da ƙungiyar ta yi a Afirka, amma ba ta samar da tsari mai kyau irin wannan ba. Duk ƙasashen cikin ECOWAS ba su da irin wannan tsari na kuɗin kira ya ragu tsakanin duk wata ƙasa da take cikin ECOWAS. Sai ga shi 'yar jaririyar ƙungiyar da bata daɗe da kafuwa ba ta samar da wannan tsari wanda yake mai kyau, wanda al'umma suke farin ciki a kansa. Shin ko me ke faruwa dangane da wannan cimma yarjejeniya? Bari ku ji wannan rahoto mai daɗi akan wannan kuɗin kira da wato za a rage tsakanin ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso. Idan za ka yi kira, daidai yake da kama a cikin ƙasar ka kake. Ga dai wannan tsari da AES suka kawo, ku ji.
A wani mataki na ƙarfafa dangantaka da kawo sauƙi tsakanin al'ummomi na ƙasashen AES da suka haɗar da Mali da Nijar da Burkina Faso, hukumomin mulkin sojin ƙasashen uku sun rattaba hannu kan batun soke kuɗaɗen kira na roaming domin sauƙaƙa mu'amala ta sadarwa tsakanin al'ummomin ƙasashen da ma bunƙasa harkokin kasuwanci. Wakilinmu da ke Yamai, Salisu Bukari, ya duba mana wannan batu, ga kuma ƙarin bayanin da ya aiko mana a cikin wannan rahoto.
Bayan zaman taron ministocin sadarwa na ƙasashen uku ya ɗauki wannan mataki na sauƙaƙa sadarwa tsakanin ƙasashen ƙungiyar ƙawancen ƙasashen na Sahel ta AES. Daga nasu ɓangare, manyan daraktocin hukumomin da ke sa ido kan kamfanonin sadarwa na ƙasashen uku da suka haɗu a birnin Yamai sun rattaba hannu kan yarjejeniya ta fahimtar juna tsakanin ƙasashen uku. Kuma da yake magana kan wannan mataki mai babban muhimmanci ga ƙasashen uku, ministan kula da harkokin sadarwa na ƙasar Mali ya ce wannan mataki da suka ɗauka babban ci gaba ne ga al'ummomin ƙasashen uku. Ya ce lamarin da zai kawo sauƙi a fannin sadarwa, domin idan ka ɗauki wayarka ta hannu daga Nijar ko Burkina ko Mali ko daga waɗannan ƙasashe zuwa Nijar, to babu wani sauyi, domin za a cire muku wasu kuɗaɗe na wannan kira da kuka yi a wata ƙasa. Don haka sauƙi ne ga al'umma, musamman ma masu bulaguro, domin idan ka ɗauki wannan tsari na roaming na wata ƙasa makwabciya, ana biyan kuɗi ne. Tun dai daga nasu ɓangare, ma'aikatan kamfanin sadarwa na ƙasar Nijar na Nijar Telecom ta hanyar ƙungiyar sun jinjina wa ƙasashen uku dangane da wannan mataki da aka ɗauka, inda cewar shugaban gamayyar ƙungiyar kwadago na Nijar Telecom, Mamman Lawal Musa, babbar dama ce ga al'ummomin waɗannan ƙasashe uku.
Roaming international dama ce da aka ba mutum da ya ci gaba da aiki da wayar shi da lambar shi wanda yake da ita don kira ko aika saƙonni na magana, na rubutu in ya ziyarci wata ƙasa. Mahimmancin abin shine zai ƙara mu'amala tsakanin
Mutane na ƙasashen nan ta fanni da yawa, tunda shi kuɗin sadarwar da ake ƙarawa a da an ka kirayi wata ƙasa an cire shi. Mutane masu zirga-zirga tsakanin ƙasar nan za su tafi su yi kira kamar suna cikin ƙasarsu, kenan abin ya zo musu ga rangwame.
Matakin da yana a matsayin take shinge a fannin sadarwa tsakanin waɗannan ƙasashe uku, wanda a tilas ƙasashen suka soke wasu kuɗaɗe da ake samu don ganin al'umma ta samu sauƙin rayuwa. To koya wannan mataki zai kasance ga su kamfanonin sadarwa a fannin kuɗaɗen shiga da suke samu ta fannin kira na ƙasa da ƙasa? Mamman Lawan Musa shine shugaban gamayyar ƙungiyar kwadago na Nijar Telecom na ƙasar Nijar.
Lalle wannan abu da kuwa aya tambaya kan shi, kamfanin tabbas za su ga wani abu ya rage musu kan kuɗi da suka saba samu. Kun san kiran ƙasashen waje yana da tsada, amma yawan kira zai yawa tunda an rage kuɗi. Kenan kira ya yawa kuma can ma wata hanya ce daban wanda kuɗi zai zo musu. Kuma gwamnatocin nan da suka ɗauki wannan mataki, tana yiwuwa da kwai wasu haraji da za su cire ma wannan kamfanika saboda su aiwatar da wannan doka da aka ɗauka.
A hannu daidai ita ma ƙasar Togo, ta hanyar shugaban hukumar da ke sa ido kan kamfanonin sadarwa na ƙasar ta Togo da ya halarci zaman taron rattaba hannu a birnin Yamai, ya ce abin da yake fata a nan gaba shine na ganin an cimma irin wannan yarjejeniya ta soke kuɗaɗen kira na ƙasa da ƙasa tsakanin ƙasarsa ta Togo da ƙasashen Burkina Faso da kuma Nijar, wanda ya ce tuna da sun rattaba hannu kan irin wannan yarjejeniya da ƙasar Mali. Wannan mataki dai yana daga cikin jerin matakai da ƙasashen ƙungiyar AES ke ɗauka na cire duk wani shinge da zai takura al'ummomin ƙasashen uku a fannin zirga-zirga da ƙarfafa hulɗa ta zamantakewa.
Dai wasu suka fara kallon wannan mataki ta wata fuska tare da bayyana sa a matsayin guda daga cikin kyawawan tsare-tsare da jaririyar ƙungiyar ta AES ke ɗauka don ƙarfafa alaƙa ta kasuwanci da kuma zumunci a faɗin yankunan nasu na Sahel. Ayar tambaya ma da ake dasawa ita ce, shin me yasa tun da jimawa ƙungiyar ECOWAS bata samar da tsari makamancin wannan ba, alhali an kafa ta ne da nufin sauƙaƙa mu'amala a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka? To kan wannan batu, daga nan Bonn na tuntuɓi Injiniya Yakubu Kasim Yakubu, masani kan harkokin sadarwa na zamani a Najeriya. Ya kuma fara ne da bayyana alfanun wannan tsari.
To idan suka yi shi bai ɗaya na tsakanin ƙasashen, za a sa farashi guda ɗaya.